To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sannu mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Kazalika wannan shiri da kan gayyato muku masana da ƙwararru ta fuskoki daban-daban da suka hada da 'yan siyasa, masana harkokin tattalin arziki, tsaro, a malaman addini, mata da matasa, inda muke tattaunawa akan batutuwa daban-daban. Duka wannan muna yi ne da nufin ilmantarwa ko faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokutan. Sunana kamar kullum Umar M Gombe, wanda na saba jan ragama shirin. To a yau a cikin shirin mun yi gama da katar ne inda muka karɓi bakuncin mashahurin a wato malamin jami'a wanda yake fitacce ne a musamman a kafofin sada zumunta na social media, sannan a yanzu haka kuma shine shugaban bankin tallafi na wato tallafawa masu ƙananan sana'o'i na jihar Yobe, sannan kuma a wato me wanda ya kama hanyar mu ce dai associate professor ne wato a ɓangaren wato economic finance, wato Islamic finance, harkan tattalin arziki a musulunce, wato Dr. Sharif Almuhajir. Na san baya bukatan doguwar gabatarwa ta. Dakta, barka da shigowa cikin shirin namu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
To, alaikum.
Ina farin ciki da na samu wannan gayyata taku. Kuma ina fatan alkhairi, Allah ya samu tattauna.
To, Allahumma amin. To masu kallon mu, ga bakon namu kamar yadda na gabatar da shi, sannan a yau za mu kalli manyan batutuwa ne da suke faruwa ko suka faru a mako mai shigewa, wato musamman al'amura da suka shafi tsaro da ke ci gaba da addabar Najeriya, musamman ma arewacinta. Akwai kuma tsadar rayuwa wanda ya haddasa doguwar zanga-zanga na kwanaki 10, musamman shi ma wanda ya fi tsananta a ɓangaren arewa ɗin, da kuma sauran batutuwa da idan Allah ya bamu dama za mu kalle su a cikin wannan shiri namu na yau. To da fatan za ku gyara zama a ƙarƙashin ko a gaban akwatunan talabijin ɗinku don ganin yadda shirin zai kasance daga farko har zuwa ƙarshe. Dakta, bari mu tsunduma a cikin shirin namu, mu fara da matsalar tsaro, wanda ka fito daga Arewa maso gabashin Najeriya, ka san irin wato ta'adi ko ta'annatin da ƙungiyar nan ta Boko Haram ta yi a waɗancan shekaru, ko da yake har yanzu akwai burbushinta, amma za a iya cewa ta kai ƙasa. Ga kuma yanzu wannan batun 'yan bindiga da sace-sacen al'umma don neman kuɗin fansa da yake ci gaba da kasancewa musamman da a arewacin Najeriya ɗin. Akwai abin al'ajabi da jimami wanda har yanzu al'ummar Najeriya ke ci gaba da tattaunawa a kai na mutuwan shi wannan sarkin Gobir, ko kuma kisan gilla da aka yi wa shi wannan sarkin Gobir a hannun waɗannan 'yan bindiga. Me za ka ce a kan wannan rashin tsaro da ya ƙici ya cinyewa a Najeriya?
To, shi dai tsaro kamar yadda ka sani manufa ce da shi mai faɗi. Idan muka ce tsaro, muna nufin cewa mutum yana son ya samu kanshi a wani yanayi na kwanciyar hankali, abin da ya shafi kwanciyar hankali na rayuwarsa da iyalinsa da al'ummarsa da dukiyarsa da jininsa da mutuncinsa. Kuma wani abu ne wanda al'umma ba ta gushewa a kowane lokaci tana buƙatar tsaro. Kuma kamar yadda ka sani, tsaro da rashin tsaro duka wani abu ne wanda a cikin al'umma ne guda ɗaya, da masu ƙoƙarin tabbatar da tsaro da masu kawo rashin tsaron to za su zama a cikin al'umma ne guda ɗaya. Ko a cikin gida wanda ake zaune da iyaye da mata da ƙanne, za ka samu wani ya fi son kwanciyar hankali akan wani. Wani kuma baya shakku ya taɓa wani kayansa ko ya ɗan muskuni wani yadda zai jawo masa yanayi na rashin tsaro. Shi ya saka aka ce iyaye su ba da tarbiyya kuma su tsawatar saboda kar a samu barkewar tsaro. Saboda haka da farko ba abun mamaki ba ne, sannan kuma ba wani bakon abu ba ne idan aka samu rashin tsaro a kowace ƙasa a ƙasashen duniya.
Haka ne, muna magani.
Najeriya a zamanta na ƙasa wadda tafi kowace ƙasa adadin mutane a Afirka, Kuma kusan ta shida ko ta biyar a duniya, kuma wadda take fama da abubuwa na ƙalubale na rayuwa ta ɓangarori daban-daban, ilimi, tattalin arziki da sauran abubuwa irin wannan, ba abun mamaki ba ne, ba abun al'ajabi ba ne da aka samu barkewar rashin tsaro.
A samu rashin tsaro.
To amma shi rashin tsaro, kamar yadda kake muka fahimta, fuska-fuska ce. Akwai rashin tsaro wanda ya shafi siyasa, kamar wannan zanga-zanga da kaji an ce ka ba da misali. Akwai rashin tsaro wanda ya shafi misali ƙoƙarin ƙwatar kayan mutane kamar bandits da ake. Sannan kuma sai rashin tsaro wanda ya zo mana wanda sabo ne, wanda mu saba da shi ba, shine na ta'addanci da kuma ƙoƙarin sai an hallaka mutane saboda a nemi wani abu wanda aƙida ce ta dasa shi. To a gaskiyar magana, tsawon shekara 15 daga 2009 zuwa yanzu a Najeriya mun fuskanci ƙalubale, musamman a jihata da kuma makotan jihar mu, jihar Borno, da Adamawa da Gombe da Bauchi da ma har ma ya shigo cikin arewa maso yamma, cikin Kano, da Katsina da sauransu.
Ta Borno, eh. Har Kano, eh. Ga Niger nan duka.
Ga Niger da sauransu. To amma tunda ummul haba'isin abin a jihata ne da jihar Borno, zan bayyana maka cewa wannan rashin tsaro da muka fuskanta shine mafi girman rashin tsaro da aka gani a tarihin Najeriya a wannan lokacin. Ƙalubale ne mai yawa kuma wanda ya cinye dukkan wani abin da kake tsammani na kwanciyar hankali.
Subhanallah.
Ya saka abubuwa da yawa tashin hankali. Uwa ta gudu ta bar 'ya'yanta, 'ya'ya suka gudu suka bar mahaifiyarsu, gida an rushe, masallaci an ƙona, masallata an kashe. Hatta na sai da ta kai yanayin inda ake da tafki yana iya zuwa da gawawwakin mutane ko kaga da jinanan mutane. So ya zama ruwan da aka saba sha na tafki ma ba zai sha ba saboda ana jefa masa gawawwaki. To alhamdulillahi, mun ga tsawon lokaci kuma mun yi tsammanin wannan al'amari ya ƙare, saboda a gwamnatocin baya da suka yi ƙoƙarin da suka yi, zan iya kawo maka tun daga zamanin Jonathan an yi ƙoƙari mai yawa, aka zo kuma aka zo aka tsallako zamanin Buhari aka yi ƙoƙari. Yanzu abin da ya saura, saura burbushi.
Za a iya cewa burbushi ne.
Saura burbushi, saboda a yanzu a dai jihata babu inda kafata ba ta iya takawa ba, bai wuce inda za ta bai wuce kaso 2 a cikin kaso 100 ba.
Cikin 100? Bai ma kai kashi 10 ba.
Bai wuce kaso 2 a cikin 100 ba a jihar Yobe da inda ba za ka je ba. A jihar Borno kuwa ba zai wuce kaso 20 a cikin 100 ba. Kaga kuwa ni kuwa na tabbatar jihata, hatta na state capital Damaturu, da kafar mu sai da muka gudu muka bar garin.
Gaskiya ne.
Government House sai da Boko Haram suka shiga har ɗakin gwamna.
Subhanallah.
To kaga kuwa sun ci gari. To amma alhamdulillah yanzu mun samu sauƙi kuma mun yi tsammanin wannan abu ya wuce. To amma abun mamaki, sojojin da suka yaƙi Boko Haram, ina tsammanin yadda na san daga Boko Haram za su iya yaƙan ko ma wane ne a duniya. Sojan Najeriya yadda ya iya resisting ya yaƙi Boko Haram, to babu wanda zai bashi tsoro.
To amma dakta, za mu iya cewa akwai siyasa cikin wannan lamari ne, don kamar abin yana neman ya gagari kundila?
Eh, ba zan ce siyasa ba ne in per se, sai dai wataƙila zan ce wataƙila har yanzu ko shirin ne bai gamu ba ko wani abu, amma zan yi mamaki a ce sojan da ya yaƙi Boko Haram yana nan.
Amma ya gaza kawo ƙarshen wannan.
Boko Haram fa so yake ya mutu don ya je aljanna. Sai kuma yanzu wani ajeji shi da yake son ya kamo mutum don ya samu kuɗi ya rayu.
Ya rayu,
Wanda ya je ya fuskanci wanda yake ƙoƙarin ya mutu, a ce ya gagara fuskantar wanda yake ƙoƙarin ya rayu, wannan abu ne mai wahala. Saboda haka ni ina ganin cewa ba zan ce siyasa ba ne per se, amma zan fi cewa akwai wani abu na wataƙila ana bukatan a nemi shawarwarin sojojin da suka yaƙi Boko Haram. Ta yaya suka yaƙi Boko Haram?
To ai su ne dai suke yaƙin 'yan bindiga.
Akwai shugabanninsu. Akwai shugabanninsu. Janar Tukur Buratai yana nan da ransa, Sadiq yana nan da ransa. Wayannan kuma su ne suka yaƙi Boko Haram. Ina ganin lokaci yayi da ya kamata a kira su a zauna da su aji Wani hanyoyi kuka bi? Saboda lalle lalle wayannan na cikin dazukan Zamfara da Sokoto da Kebbi da Katsina, idan ba mu mai da hankali ba, Najeriya za su hana mu zama. Duk wanda yake tunanin cewa rikicin a Zamfara ne kawai, to ya yi kuskure. Domin lokacin da Boko Haram aka fara, an ɗauka a Borno da Yobe ne kawai.
Eh, gaskiya.
Amma sai da suka zo har Sarkin Kano suka kawo hari. Saboda haka bai ba mu da mazauna, ba mu da wani kwanciyar hankali idan ba gaba ɗaya kowa da kowa ya zauna ya lura cewa lallai lallai a nemo hanyar da za a warware ba. Wasu daga cikin hanyoyin da nake gani ya kamata a amfani da shi shine amfani da matasa. Domin ko sojoji da suka yaƙi Boko Haram a yankinmu, sai da mu matasan muka fito muka ba su agaji, sai da muka ba su agaji. Ba zan iya faɗan gudunmawa ta bani in particular ba, amma na san cewa an ba da agaji. Matasa sun ɗauki gora, na gani da idona mutum ya zo da bindiga, amma mutane da gora, wasu ma ko kara babu, sun je sun kama shi a hannu, sun kawo shi, sun miƙa sojoji. To ina ganin matasan Zamfara da na Katsina da na wannan yankin, lokaci yayi da za su daina bari wasu mutane a jeji wanda ba ilimi ne da su ba, ba tsari ne da su ba, ba shugabanci ba ne kyakkyawa da su ba, su zo suna kashe musu iyayensu, suna hallaka su, musamman kamar wannan rashin da muka yi na wannan mai martaba Sarkin Gobir. Sarkin Gobir, Gobir ƙasa ce mai tarihi. Duk wanda ya karanta tarihin Musulunci a Najeriya ya san asalin Gobir.
Tun kafin jihadin Shehu.
Tun kafin jihadin Shehu, mutane ne wanda suke da asali. Kuma sarkinsu, ni gaskiya ba sun shi ne ba sun sosai ba, amma bayan da aka ta saka bidiyoyin sinsa da abu, mutum ne mai kamala wanda darajarsa da mutuncinsa ta kai duk wani mai hankali ya jijjiga a ce an kashe wannan mutum. To duk wanda zai kashe wannan sarki, ka san ko ai monster ne. Amma muna nufin mene monster da Hausa? Ka san ni ba Bahaushe ba ne.
Eh, to a ce dai wani kamar
Ya kai tantiri.
Tantiri, eh.
Ya kai tantiri. Sarkin al'umma zaka ji masa ciwo, ka zidda jini, ka saka shi a bidiyo yana ba da haƙuri, yana ci a taimake shi. Sarki, to waye saura? Saboda haka nake ganin cewa ya zama dole kar mu jira sojoji.
To amma wannan alwashi da shugaban ƙasa ya sha da shi ma ƙaramin minista na tsaro Matawalle akan lalle lalle sun lashi takobin kawo ƙarshen 'yan bindiga, saboda kamar yadda ka ce wannan labari ya jijjiga al'umma.
Ban yarda da su ba.
To.
Ban yarda da su ba. Ai wato aka ce idan da gaske ake ƙudurin yi, in shugaban ƙasa ba zai koma Zamfara ya zauna ba, shi ministan tsaro ai dan Zamfara ne.
Shi ya koma,
Ya koma Zamfara, ya koma ya ce ba zan dawo Abuja ba har sai na tabbatar duk wani wanda ake, duk kowace hanya tana biyuwa, kuma kowane ƙauye za su koma.
sai na ga ƙarshen.
Ai ba matsala. Aiki lokacin da muka yi COVID a Najeriya, a duniya ma ba kowa daga ɗakin sa yake aiki ba.
Gaskiya.
Sau aka ya koma Zamfara.
To Allah
Idan ya koma Zamfara ya yi aiki, yan Zamfara za su shaida cewa maganarsa gaskiya ce. Amma maganar Allah, ana kashe mutane, kana zaune Abuja ka ce musu wai ina ganin an ba ban gamsu ba.
To, mu je ga maganar zanga-zanga da za mu iya cewa tsugune bata kare ba har yanzu. Matasan nan sun dakata, amma fa suna ƙara shiri ne kamar yadda muke ganin wasu sanarwa suna fitowa. Ka yi ta maganganu a baya inda kake gargaɗi ga shiga wannan zanga-zanga ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Me ka hanga a wancan lokaci, kuma wani darasi kake gani ya kamata al'ummar Najeriya su koya bayan wannan zanga-zanga?
To ita dai zanga-zanga da ta faru yanzu kowa ya ganta, babu wanda yake bukatan a gaya masa illar tawaye.
Illar tawaye.
Musamman kamar waɗanda suke arewacin Najeriya.
Amma wannan tawaye za a kira ta?
Ya tawaye ne. Tawaye shine gwamnati ba mu yarda da ke ba da abin da kike yi, shine ma'anan tawaye.
To amma a yancin kamar a kundin tsarin mulki ko da kuke yawan bayyana mana ya tanaji zanga-zanga.
Ba wannan ba ne ba. Akwai bambanci tsakanin zanga-zanga wadda ake yi da lasisi da takarda da 'yan sanda da umarni da kuma sojoji da kuma, sorry, da kuma shugabanni wanda za su kai wa takarda a zo a ba su tsaro su yi tafiya akan titi su ce mu Ko su taru a wani waje.
Ko su taru a wani waje.
Ma wannan tsarin ni yadda na hango shi shine tsari ne na fusatattu, mutane wanda suka fusata, kuma ni ma ina cikin wanda suka fusata. Saboda zahirin gaskiya abubuwa da yawa da suke faruwa a ƙasar nan ba daidai suke faruwa ba.
Amma ya tsarin da suke son su bi zai cutar da mu fiye da zai amfanar da mu. Kuma duk yanzu mun ga abin da ya faru a Kano da sauran garuruka. Za mu cutar da kanmu ne maimakon mu cutar da gwamnati. Ita ma gwamnatin da ta fito, abin da ta nuna mana kenan, akwai tsarin da za ku bi. Kuma masu zanga-zanga sun ƙi su yarda su bi tsarin. Ai ba yanzu aka fara zanga-zanga a Najeriya ba. Ko ita kanta jam'iyyar APC, ai zanga-zanga ce ta haihu ta. Saboda ai shugaban ƙasa da gwamna na da sauran shugabanni, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da kuma Bola Tinubu da su Bisi Akande, shugabanni sun fito sun yi zanga-zanga, amma sun kai takarda kuma suka kira shugabannin jam'iyya na kowace jiha, aka taru a Abuja, sannan aka tafi. To kaga in aka ce an yi barna, akan wayanda za a tambaya. Kaga kuma in za a yi barna, a kowanne su hana kar ku yi barna. To yanzu wannan zanga-zangar, wa za a kama saboda an yi barna? Ko kuma wa za a tabbatar wa cewa wannan barnar da aka yi ko kuma abin da aka yi nan ya haifar da kaza, saboda haka kai ne responsible, kai ne za a tambaya? Babu. To saboda haka shi saka ga na ce kar a yi zanga-zanga. Abin da nake nufi,
Yanzu kana alfahari da hasashenka ya tabbata cewa lalle ba zai haifar da ɗa mai ido ba, kuma aka ga haka.
Babu wani abin alfahari a barna. Ai an yi barna. Ina nadama, dama a ce yan uwana matasa sun fahimci saƙona.
Ba a yi ba.
Ina nadama saboda yanzu in ka kula a kudu ba a rusa komai ba, ba a lalata komai ba. Mu arewa, mu da muka fi talauci a yankin a Najeriya, kuma mu muka ƙara jiwa kanmu ciwo.
Nan kuma ɓarnar tafi yawa.
Mai arziki mutum ya buɗe shago a cikin angon, kun je kun kwaso burodi, an je an buɗe rufai da yogurt, an kwaso yogurt an shanye, wai ana zanga-zanga da shugaban ƙasa. Menene alakar shago da ake sai da muku abinci, kun je kun kwashe, kun je kun ɗebe galan galan na mai na masu ɗan sayo abu ku sayar muku, to kun rusa kasuwar ku, to ya za a yi?
Har masallaci sai da aka yashe.
Har da masallaci, har da ma inda aka gina dan a yi wa matasa, a nuna musu hanyoyin da za su samu sana'a. Sun je matasan sun ƙone wani waje, sun kwashe kwamfutocin, sun mai da hannun agogo baya. To ni a gani na wannan abun kuskure ne mai yawa, kuma ya jawo za a mana dariya daga ɓangaren Najeriya. Za a ce mana, "Oke, mun gaya muku dama ku jahilai ne." So gashi nan yanzu masu ilimin ku sun kwanta a gida suna rubuta a waya, kuma jahilan naku sun fito sun yi barna, sun yi ta'adi, kuma ba wanda zai iya ce musu komai. Ka ji ni fahimta ta, a gani na mun fi yawa a Najeriya, mun fi dukkan sassan Najeriya azama lokacin zaɓe. To kuma ko shugaban ƙasan yanzu shi ya sani a arewa ne muka zaɓe shi, a arewa aka zaɓe shi.
A nan dai ya fi samun ƙuri'u za a ce ko?
An zaɓe shi a Lagos? A Lagos ba zaɓe shi ba. Saboda haka tunda a arewa mu ne muka zaɓe shi ya ci zaɓe, mu kuma sai mu jira mu ba shi sharaɗinmu. Gyara, ai ba zanga-zanga zai gyara. Idan bai gyara ba, in zaɓe ya zo, mutum yana da katin zaɓensa a hannu, ya yi abin da yake ganin shine mafi ala.
Wasu malaman bayan sun samu ƙalubale a wancan karo sun fito da wani salo kuma na kalkunuti a masallatai. Wannan tana daga cikin hanyoyin mafita ga irin waɗannan matsaloli?
Alkunut addu'a ce. Kamar yadda ka sani, mutum ko tsakaninsa da iyalinsa in yana samun saɓani, an yadda ya yi alkunut, ya yi addu'a, Allah ya yi masa.
Amma ba tsinuwa ba?
A'a, ai fassara ce ba daidai ba.
No.
Amman huwa qanitun lillahi, wanda ya miƙa wuya ya kaskanta ga Allah.
Oh, shi ake nufi
ma'ana ta kaskanta. To ai kaga ba tsinuwa ba ne.
Haka ne.
Wannan alkunut addu'a ce. Ina son yan uwanmu duka, kar ma yan uwanmu na ɓangaren addini ɗaya na farko su riƙa gani kamar muna taruwa ne muna addu'a don mu tsinuwa. Ba tsinuwa bace ba. Alkunutu addu'a ce ake yi saboda a nemi mafita ga wajen Allah. Babu wanda zai ce yunwa bata sauko a Najeriya ba, rashin tsaro bai sauko ba, rashin kwanciyar hankali bai sauko ba, abubuwa da yawa musibu ga sunan sun yawa. Sai malamai su yi alkunutu, su yi addu'a, kuma su nemo wa al'umma mafita. Ni na yarda da wannan tsarin, kuma bana ganin cewa wani abu ne mai matsala a ciki.
To yanzu za a iya cewa ita gwamnati salon da ta ɗauka wajen kawo ƙarshen irin wannan wato ƙorafi na matasa ta ɗiga ɗan ba a tafiyar?
Wani salo ne? Ni ban ga wani salon ba.
Na tinkara tattalin arziki, an ce a buɗe bodoji, sannan kuma maganar
Shi wato abin da nake nufi, Malam Umar, boda yanzu in ka buɗe ta, da naira za a siyo kayan ne? Ba da dala ake siyowa ba? Yawwa, mai da ya yi tsada ya sauka.
An ce za a fara saidawa Aliko Dangote da naira ɗin da kake magana, kuma a tace a cikin gida.
A yi magani. In an sayar da naira a nawa? Shi abin da yake faruwa, talaka sauƙi yake nema. Shi ba Aliko Dangote ba, ba Ibrahim Musa ba, ba wane ba, ko ma waye, talaka abin da yake so ya samu sauƙi. Kuma ni a yanzu inda nake son in yaba wa gwamnatin Bola Tinubu, A inda take ƙoƙarin shigo da tsare-tsaren ba wa mutane hanyoyin da za su yi accessin kuɗaɗe a bankuna.
Na ina ne?
Wannan hanyoyin samun gidaje, in gwamnati ta ce na fito da tsarin samar da gidaje, ai gidan mutane da zo su gina ai. Ai an samu sana'o'i. Akwai a ciki, akwai birkila, akwai mason, akwai kafinta, akwai iron bender, akwai welder, Akwai plumber, har hanyoyi.
Plumber.
To mutane za su samu sana'a dai.
Har masu abinci.
In an gama kuma, za a zo kuma a ba da gidan bashi, mutane su yi apply. Ɗalibai an ce za a ba su bashi kowa 20,000 20,000 a wata, kuma za a biya musu kuɗin makaranta. Wannan to, amma a nan nake son yi magana da matasanmu na arewa da mutanenmu na arewa, ba sa son applying. Wai wani yana tunanin Ba sa nema, wasu kuma ba sa iya haɗa documents da ake so.
Ba sa nema.
To ni ina gani kamar shugabanninmu na arewa da suke tare da gwamnati yanzu, ya kamata su zo ko da kuɗaɗen su su cire su yi wa mutane wayar da kan mutane, saboda kuɗaɗen Najeriya ne, kuma kuɗin nan in ka ce wai kai saboda banki ne za a baka da bashi da ruwa da waya ba ka karɓa ba, to 'yan kudanci ba za su karɓa.
Su wayar da Amma 'yan kudancin Najeriya ke
In suka karɓe shi, kaga dama kuɗin da muke ajiye a banki, bankunan na kudu ne.
Mafi yawa.
Kuma an zo an kawo yawa, bankunan Najeriya guda nawa ne na arewa? Sannan idan aka kawo, in aka kawo kuɗaɗen Central Bank, to kaga ta bankunan su zai zo. To kuma idan aka zo aka ce ku yi applying, sai ku kuka ki applying, to kuma su 'ya'yansu da su 'ya'yansu za su ƙara applying su kwashe kuɗin. In suka kwashe, ku kuma sai ku zama musu 'yan bara a garinsu, 'yan dako a garinsu, masu yankan farce a garinsu.
Kamar yadda muke gani yanzu.
Ai kaɗan ne ma kuɗaɗen da president yake son ya sake a Najeriya tsakanin shekarun nan. In dai mutanen arewa suka yi sake ba su samu sun kwashi sun karɓi rabonsu a ciki ba, To babu ranar dawowa, sai dai kawai mu haƙura mu ji ranar da suka ce za su raba ƙasar, bismillah.
Eh, to an wuce da su. To amma za a raba kuɗin da gaske za a bayar?
zahirin gaskiya, Ba na shakkar cewa za a bayar, saboda ka san mu faɗi wa kanmu gaskiya, a ilmance da tsari da wannan gwamnatin ta zo da shi ta fi wancan tsari Ta baya.
ta baya.
Dalili saboda ita waccan tsarin an raba kuɗi da yawa ta hanyar manoma, amma ina manoman suke? Wa ya samu?
Eh, sakamakon gaskiya ba.
Wa ya samu? Mutane sun cinye, sun ƙi biya ma, kuma ba abin da ya faru. An yi NIRSAL ta yi ta raba kuɗi, an yi ta mutanen arewa, matasa in suka karɓa sai su je su sayi mota, su ƙara aure, su sayi waya, shikenan. Mutanen kudu ba haka za su yi ba. Kuma yanzu su ne yanzu sun zo da tsari, kuma tabbas za su kawo wannan tsarin. Suna da sun fi mu gaskiya, dole mu yi acknowledge sun fi mu ilimi, sun fi mu himma, kuma za su saki wannan kuɗin.
sun fi mu
Wani Allah su ɗan yi delay saboda siyasa da take zuwa, amma ba za su sake shi. To saboda haka dole matasanmu na arewa su shirya saboda su mori wannan abu. In ba haka ba kuwa, abin ba zai mana daɗi ba.
To Allah ya kyauta.
Amin ya rabbi.
Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da Dr. Sharif Almuhajir, shugaban bankin tallafawa masu ƙananan sana'o'i na jihar Yobe, kuma wato associate professor kenan wato a ɓangaren wato Islamic finance. Muna tattaunawa akan wannan maudu'i na manyan batutuwa da suka faru a ƙasar mu Najeriya. Yanzu lokaci ne za mu ɗan numfasa kaɗan mu tafi hutun rabin lokaci, amma idan muka dawo shirin zai sake kallon waɗansu ɓangarori a ya zuwa ƙarshen tattaunawa tamu. Amma kafin haka, a dakace mu, ga mu nan tafi.
To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutun muna tattaunawa ne da matashin wato farfesa kuma shugaban bankin wato ba da tallafi ga masu ƙananan sana'o'i na jihar Yobe, Dr. Sharif Almuhajir. To Dakta, barkamu da dawowa daga wannan hutu.
Barka ne.
Bari mu shiga bankin ka mu ga irin wato ƙoƙarin da aka yi wajen yayyafawa ko wajen tallafawa masu ƙananan sana'o'i a jihar Yobe. Yaya ka samu wannan aiki, kuma ya zuwa yanzu me kake alfahari da shi kamar ka cimma ko an cimma a ƙarƙashin wato kulawarka?
To, na farko dai, kamar yadda ka ce a zo a bayyana me aka yi. To amma kafin abin da aka yi, me ya faru?
Kafin zuwanka kenan.
Yawo, ina nufin a ƙasar me bankin yake son yi addressing? Kasan shin aka ce microfinance bank, wato banki ne wanda ake asasa shi saboda ya tallafa wa masu ƙananan ƙarfi, kuma yana nan ne a matakin jiha, kuma kowace jiha
tana da irin
ya kamata tana da irin wannan.
a ce tana da shi.
Kuma ana tsammanin cewa za a yi amfani da wannan wajen rage raɗaɗi. Yanzu kamar misali, in ka kula, muna fuskantar shekara wadda wala Allah, in dai ba Allah ya kiyaye ba,
A fuskanci
za ta zama tafi kowace shekara tsanani ga al'umma.
Subhanallah.
Saboda a shekarar 2022 an samu ƙarancin abinci, an samu ko hauhawar farashi.
Haka ne.
Sai dalilin haka ko shine an yi ambaliyar ruwa, in baka manta ba.
Kwarai da gaske.
Daga Kogi, daga Plateau, daga Benue, daga har Kamaru sun buɗe mana wannan ruwan nasu, wanda mu dai a Yobe ya cinye mana kashi 70 na kashi 100 gonakin da aka noma.
Subhanallah.
A wannan shekarar kuma Sokoto da Zamfara da Kebbi da Katsina su ma suna fama da san ɓangaren Kaduna da Niger.
Har da Jigawa.
Da a ɓangaren rashin tsaro.
Oh, rashin tsaro.
Rashin Suna fama.
rashin tsaro kake magana.
Shi Jigawa a lokacin da abin da shafi Yobe ai ya shafi Jigawa.
Kwarai.
Ita Yobe tana makotaka ne da jihar Jigawa da jihar Gombe da jihar Bauchi da jihar Borno. To kuma abun da zai yi wannan ɗinka shine ita ce duk ruwan da ake yi a Najeriya, in ka ji an ce an yi flood, an yi ambaliya a Kogi, to ruwan zai gangara ya tafi Yobe.
ambaliya
In an yi ambaliya a rayu Niger, ruwan zai gangara ya tafi Yobe. In an yi ambaliya a Plateau, saboda ai
hanyar ruwan duk can gabas, gabas ke.
ai Tafkin Chadi yake zuwa. To tun da ruwan da yake zuwa tafkin Chadi, mu kuma jihar Yobe mu ne muke feeding. Yana haɗuwa ne a River Yobe. Wannan ruwan gaba ɗaya na zuwa sai ya haɗu a River Yobe.
Sannan ya wuce.
A nan kogin Gashuwa, sannan sai ya haɗu, sai ya rintuma, sai ya tafi tafkin Chadi.
Subhanallah.
Yana shiga sassan Borno, amma daga northern Borno. Amma mu a Yobe yana shiga, ruwan yana shigo mu ta ɓangare huɗu. Yana shigowa ta Gombe, wanda yake ballowa daga Yola. Yana shigowa ta Bauchi, wanda ke fitowa daga Plateau. Yana shigowa still ta Bauchi. In ce ta Bauchi, ina nufin wanda yake shigowa ta yankin Jama'are. Sannan yana ƙara shigowa Yana ƙara shigowa wannan wanda yake fitowa daga Kano, yana kasuwa gida biyu, sai ɗayan ya fito ya ƙara haɗuwa ta yankin Gamawa, ya biyo ta bayan Gamawa ya shigo Yobe ta nan Gere ya je Bursari.
Akwai kogin Jama'are, ƙwarai.
Wancan kuma sai ya fito ta Haɗeja, sai ya zo Guru, sai ya ƙara haɗuwa, duk sai su haɗu a bakin tafkin Gashuwa. To mu a Yobe mu ne abin Allah sarki, saboda idan ka ji an ce ambaliya ya ci gari a Najeriya, to duk inda ya cin nan sai ya ci a Yobe. To shi ya saka mun san labarin ambaliya, mun san shi, kuma muna tsoron shi sosai sosai. Na san wani lokaci za ka samu dama ka ziyarci jihar Yobe.
Insha Allah.
Ko kuma insha Allah ka yi magana da mai girma gwamna akan irin wannan bala'i da musiba da muke gani, saboda abin a tausaya masa ne. Kana fama, kana mulkar al'ummar da duk shekara sai ta dilmiye. Ai kaga abin tashin hankali.
Gaskiya ne.
To mun a wannan shekarar mun ga ambaliya, sannan kuma ga rashin tsaro.
Wannan abu guda biyu ya saka kayan farashin abinci ya tashi. To amma a duk wannan shekarar 2022 shinkafa ba ta wuce 50,000 zuwa 60,000 ba a 2022. 2023 sai ba a samu ambaliya ba, sai aka samu fari.
Subhanallah.
Fari sai ya yi yawa ta yadda sai da aka samu kwana 21 zuwa da biyar wanda ba a samu ruwan sama ba kwata-kwata a tsakiyar August.
Lokacin da amfani ke tsananin buƙatar ruwa.
Gonaki sai suka ƙone. Duk da haka 2023 an samu matsalar cash crunch, wato policy na CBN da ya zo ya ce babu kuɗi a kasuwa. Aka samu dola, gwamnati ta zo ta ce ita ba ruwanta da tallafin dala, ta ce ba ruwanta da tallafin mai, ta ƙara haraji, ga dama bodoji a kulle. Ka gane abin da nufi?
Eh, sosai.
Ga rashin tsaron yana nan, sai farashin shinkafa sai da ya kai kusan 100,000, sai da ta kai ga masara abincin mai kuɗi ne. To bana kuma, wannan bara kenan. To bana kuma duk abin da na gaya maka 2022 yana nan.
Na ambaliyar ruwa.
Saboda ambaliya yanzu haka tana nan ta fara yi a wajenmu. Sannan kuma fari yanzu haka yana nan yana yi a area Taraba da Adamawa da yankinka.
Eh, har Gombe.
To kuma kaga wayannan wuraren su ne suke fara ba mu abinci daga farkon damuna. Taraba da Benue da Adamawa da ɓangaren wannan Gombe su ne suke fara ba mu abinci da Plateau. To gonakinsu sai da aka yi farin kwana 27. Mu kuma ba mu ba ne za mu yi abincin kenan, sai aka yi ambaliya. Kuma dalar bata sauka ba, farashin man bai sauka ba, haraji bai sauka ba, rashin tsaro bai samu ba.
Wannan tsananin ya zo ya karu.
To gashi tsanani dai ya zo, kuma ga mun fuskanci shekara mai zuwa. Wannan shi ya saka samar da banki irin microfinance yana da amfani. Me microfinance bank zai? Abin da zai shine farko ya tallafa wa manoma, ya ba su dama su je su yi noma. Na biyu, ya yi musu, ya ba su shawarar wurin ayyukan noman wanda za su yi wanda zai haifar musu da me ake cewa?
Yabanya.
Zai samu yabanya banya masu kyau.
Eh, na'am.
Sannan yadda za a yi kuma a yi musu inshora saboda fari ko kuma ambaliya. Sannan kuma idan suka noma, idan suka ajiye abin da suka noma, shi bankin sai su ajiye abin kar su kashe, sai su zo banki sai su ba da, sai banki ya karɓa abin da suka noma ya ajiye musu a store, ya ba su dan kuɗi wanda su je su yi ciniki.
Amma ba saya yayi ba.
Eh, ajiya ne.
Ajiya ce.
Ka fahimta? Wannan shine abin da muke shirin zamu yi bana. Idan ka noma duk abin da ka noma a jihar Yobe, idan ka kawo mana za mu karɓa, sai mu baka 25, kashi 25 na kuɗin abin da ka noma. Sai mu ƙara baka kuma abin da zaka je ka ciyar da iyalinka a cikin abin da ka noma, sauran sai mu ajiye. Wani wanda kuɗin da muka baka ba za mu tambaye ka collateral ba, mu tambaye komai ba, ai ka ba mu abinci. Idan lokaci yayi sai abincinku na Gombe ya ƙare, da na Sokoto ya ƙare, da na ina ya ƙare, sai mu ciro na Yobe sai mu kai mu saida muku. Kaga shi manomi zai samu kuɗi
a gabar da ta dace,
lokacin da ya dace. Saboda haka za mu yi controlling. Wannan shine gudunmuwar da bankuna irin wannan suke bayarwa. Ga ma'aikata su kuma muna musu wata dabara. Yanzu idan aka fara rani, ma'aikaci sai ya zo da wuri sai ce to a bani bashin kuɗi 300,000, a dinga cira cikin albashi na tsawon wata 9, tsawon shekara ko wani abu haka. Sai mu ɗauki 300,000 sai mu bashi, sai ya je ya sayi kayan abinci, ko kuma mu ɗauki kayan abincin da yake store sai mu bashi, je ka ajiye wannan kayan abincin da 300,000, za mu cire albashinka tsawon wata 10. Kaga kuwa wannan abincin an saye shi da arha ai. Kafin wata 10 ta yi, insha Allah abincin na ya ninka kuɗinsa.
Lalle kuwa.
To kaga mun samu musu sauƙi. Su kuma matasa, abin da muke yi, suna zuwa mana da sana'o'insu, sai mu kalli sana'arka, mu ga me sana'arka take buƙata, wani irin gudunmawa za mu baka sana'arka ta haɓaka. In waya kake sayarwa, in abu kake sayarwa, sai mu naɗe ka da wani ƙa'ida.
Wadda duk sati za a je kai zubi. In kai zubi kamar sati 3, 4, 5, muka gani muka tabbatar kana yi, sai mu dan ƙara maka, sai ka je ka dinga zubi, kana zubi a hankali hankali har ba za ka ji ba, sai ka biya. A yanzu ina mai tabbatar maka, ko sati da ya gabata mai girma gwamna ya yarda ya ƙara mana naira miliyan 200 saboda mu fuskanci wannan lokacin. Duk abin da ya kamata a yi na yadda za a kawo mutane sauƙi, ana yi daidai gwargwado, kuma da wannan bankin ake yi. Kuma har gobe ba sa zuwa su ce tunda su ne shugabanni a bawa ne ko kar a bawa ne, ko a bawa ɗan PDP ko kar a ba ɗan APC. A'a, su dai a bawa al'ummar jihar Yobe wanda ya dace. Ko wannan zuwa da ne Abuja jiya, na yi meeting ne da Nigeria Commodity Exchange, saboda mun nemi su ba mu dama, tunda su suna kai sayan kayan abinci ne. Mun nemi su ba mu dama, su ba mu kuɗi, za mu dinga sayan kayan abinci muna sakawa a store a Yobe State. Ba za mu yadda bana abinci mu ya fita daga jihar Yobe Za mu noma, za mu ajiye kayan mutanen mu, abinda mutanen mu suka noma za mu saka su su ajiye saboda shekara mai zuwa.
Kwata-kwata.
Ka san tarihin Annabi Yusuf ai? Wanda ya zo ya cewa za ku yi shekara 7 ku ajiye, shekara 7 mai wahala tana zuwa.
7.
To haka na gawa mai girma gwamna, na ce masa, mai girma gwamna, muna fuskantar wahala lokaci mai tsanani.
Dama Bahaushe ya ce tarihi na maimaita kansa.
To wannan shine abin da ke faruwa yanzu.
To amma kuna samun haɗin kan su manoman kamar yadda ka fara, yadda kuka yi shimfiɗar, kwalliya ta fara nuna alamun za ta biya kuɗin sabulu?
Ka san manomi mutum ne wanda yana da wahalar sha'ani.
No.
Saboda jiya ba ta yi masa daɗi ba. Shi baya ganin gwamnati a matsayin wani abin da zai dogara da ita, saboda shi ya san shi yake saka karfinsa. To a gaskiya manomanmu suna fuskantar matsaloli, musamman bari in baka misali, suna kallo gwamnati tana raba kayan tallafin manoma, sai ta ga an ba wa kansilan anguwansu kuma baya noma. Ya za ta yi da su?
Gaskiya ne.
A nan ga gaskiya ina son kira gwamnatoci, har da shugaban kasa. Lallai ko Buhari bai raba taki kamar yadda shugaban kasa ya raba, Tinubu ya raba
Ya raba ba, gaskiya.
Taki an raba shi kamar babu gobe.
Amma inda gizo ke sakar.
Matsalar shine takin yana isa wajen manoma?
Yawa to.
Ni zan iya gaya maka cewa lallai lallai akwai matsala, amma ba fa waje dama bace za mu tattauna, amma lallai lallai akwai matsala, saboda tabbas in dai a Abuja za ka raba taki, to ba zai je manoma ba. Wanda ka kai jihar ma sai ka bi, saboda ka tabbatar ya isa wajen manomi. Domin idan taki ka je ka ba wa dan uwanka dan siyasa, manomi ya saya da tsada, ai ba abin da zai canza. Kuma ni abin da nake gani kenan, bana ma ba abin da zai canza, saboda tsarin bai canza ba. Saboda haka manomi a jihar Yobe kamar kowane manomi ne, ya ga the bad days, ya ga ranaku mara dasa daɗi a baya. Yanzu abin da muke ƙoƙarin yi musu, muna ƙoƙarin ilmantar da su ne, kuma mun gwada, kuma yanzu haka muna noma tare da manoma. Yanzu haka bankin jihar Yobe yana da manoman shi wanda yake ba su duk abin da suka saka a gonarsu, kama daga haro, kama daga iri, taki, feshi, duk wannan process ɗin gaba ɗaya mu muka cire kuɗin mu muka yi, muka biya musu. Amma tsarinmu shine za mu yi wani abu da ake ce mishi muzara'a a ɓangaren Islamic finance.
To me yake nufi wannan?
Shine kashe mu raba, ga kuɗi na baka, ka je kai noma. In kai noma, sai a zo a fitar da abin da ka noma, a ƙirga, ga kuɗin da na saka, na saka 200,000, to a cire min 200,000 na. Kai kuma aikin wahalaka ta 200,000 ce, to a cire maka 200,000 ka.
To ga riba.
Saura nawa? Saura 100,000, to a raba ta 50 50. Kaga an yi shi dama manomi ai bai sa kuɗinsa ba.
Eh, shi bai Ƙarfin sa
Wahala sai saka. To an biya shi kuɗin wahala, kuma an ƙara masa da riba. Ita kuma banki ta saka kuɗinta, an maida mata kuɗinta, kuma an ƙara mata da riba. To wannan yanzu haka muna da manoma masu yawan gaske wanda suke participating tare da mu, kuma duk lokacin da kuke buƙata za mu turo muku duk hotunan mu da kuma abubuwan da muka yi.
Muna maganin waɗansu da ake yadawa, kai da kanka kakan shiga gonakin da ake aikace-aikace. Wannan duk ɓangaren waɗannan sababbin tsare-tsare.
Eh, ka san shekarun da kuma energy din nawa da kamar naka. Shekaru shi saka ake so in zaka ba da aiki, ka ba da ƙawiyun amin.
ka ba matashi, Kamar dai Annabi Yusuf inda kake magana.
Yawa, ka ba wa mai ƙarfi wanda kuma zai iya kwatanta amana. To wannan shine abin da ya saka ni a wannan shekarun nawa zan iya yi, amma ina fatan na bayana in suka zo za su yi fiye da haka.
To Allah ya sa.
Amma tabbas ni tun da muka fara aikin noma, ko da na je wajen mai girma gwamna sati 2 da suka wuce, sai ta ba na ganin ka, nace ina gona. Saboda me? Da gaske sai in je in kwana 3, 4 a can, saboda ina son mun saka kuɗi, in ba mu tsaya muka kula da kuɗin ba, za su salwanta. To shi saka dole muke zuwa muke bibiyar su, kuma muke ganin abin da suke yi.
Ɗazu ka yi magana cewa gwamnatin baya ta Muhammadu Buhari ta saka jari cikin noma, amma bata bi sawu ba, wasu ma ba su biya ba. Kun ɗauki darasi daga wancan?
Mun ɗauka. Zahirin gaskiya, Muhammadu Buhari, Allah ya saka masa alheri, ya zo da kyakkyawar manufa.
Ya zo da kyakkyawan manufa.
Ya zo da kyakkyawar manufa. Ya so ya sa 'yan kudu su daina muna gori da man fetur. Matsalar halin mutanen arewa, kama da kan shugabanni da manoman, kowa da nashi rabo. So aka ba na jin daɗi in na ga mutane wato a mataki na ƙasa suna zagin shugabanni, saboda su kansu ba su riƙe amanar da aka ba su 'yar kaɗan ɗin ba. Kuma shugabanni, yau kana Minister of Agriculture, ka yi shekara 8 a ƙarƙashin Buhari, wanda tsakani da Allah yana nufin ya gyara wannan abu, shekara 8, amma baka isa ka zo ka nuna ka ce ga hekta 20,000 wadda mu a Najeriyance muka noma ba. Ba za ka iya ba. Hekta 20,000 a Yobe yau, ni idan ka saka zan iya cire maka hekta 150,000. Saboda to ai Yobe ta fi Kano girma. In ka haɗa Kano da Jigawa duka biyu, Yobe ita fi su girma.
Yobe Ta fi ta murabba'in ƙasar
ƙasa sosai ma.
To amma akwai fari, akwai ba fari ba, akwai sahara wacce ake ganin kamar
Yau sahara ma ana noma a cikinta. Yanzu in ka je Madina da Makka duk ba sahara bane ba? Amma akwai wanda kai su noman dabino a duniya? To ai sahara ma albarka ce. Kuma abin da mutane ba su gane ba, wannan ruwan da muke yake wucewa yake mana ambaliya, a nan nake son in kira federal government.
Gwamnatin tarayya.
Yawa, saboda jiha ba ta da hurumin ta gina dam, amma tunda muna Ministry of Water Resources, ya kamata su sani.
Aikin gwamnatin tarayya.
Wannan ruwan da yake zuwa yake mana barna, su taimaka mana su zo su maida mana da shi babban dam. Yanzu mutanen Daɗin Kowa da suke Gombe, yanzu ba sun more ba?
Ah, ƙwarai.
Za a gaya musu cewa ga amfanin ruwa, a zo a yi mana dam a wannan wajen.
Babu ambaliya. Ruwan da ya kamata ya fantsama ya lalata waje, an turke shi.
Sai a turke shi.
Da rani kuma.
Kuma ruwan nan naku na Gombe na Daɗin Kowa, ka san ka raba shi gida uku, gida biyu sa duk a Yobe yake.
Amfana,
Wallahi a Yobe yake. To amma mu Ina kuwa?
Ba wutsiyar ce a Yobe ba? Ko muke Tangal da yake wucewa.
Tangal da yake wucewa, Tangal da yake Duk girman sa a Yobe ne. Yana shiga Gombe sai aka datse shi a can, aka yi masa. Amma mu da mutanen Gombe muna da zumunci, saboda akwai wasu bangarori a jihar Yobe da ba za ka iya zuwa ma sai ka shiga Gombe.
Eh, ƙwarai.
Saka muna da zumuncin mu. Saboda haka mu mun yadda ruwanmu ne, amma kun turke shi, an ba matsala.
Amma kuna amfana da ruwan?
Muna amfana da shi.
Yobe na amfana da ruwan?
Mutanen mu suna amfana da shi.
To, masha
Amma ku kuke karɓe haraji. Amma dai a taƙaice, tabbas federal government za ta iya zuwa ta yankin Guru ko yankin Nangere ko yankin Jakusko ko Bade, za ta iya yi mana dam wanda zai turke ruwa, zai iya ba wa mutane aiki. Matasa tun daga Kano za su iya takawa su je. Ai dama Guru da Gashuwa, ai har Sakwata suna zuwa su yi aiki na sana'a. Saboda haka mu a buɗe muke. Jihar mu jiha ce buɗaɗɗa wadda take buƙatar ƙarin mutane ma. Kwata-kwata mu nawa ne? Ba mu wuce mu miliyan 5 ba. Saboda haka muna buƙata a zo amma idan babu hanyar da za a nemi arzikin, in an zo ma me za a yi? Shi suka muke ganin ya kamata su taimaka su je su gina mana dam a wannan wajen, zai tallafa mana sosai.
Amma akan yi kuka da wani lokaci irin su Tiga da Shalawa a jihar Kano, waɗanda wani lokaci sukan fashe kuma su haddasa matsala. Kamar dam ɗin ba shi da irin wannan side effect da ake
Illa. Tiga da Challawa idan suka fashe ɗin, ina suke zuwa? Yobe suke zuwa. Tiga da Challawa in suka fashe, Yobe suke zuwa. Dukka wani dam a Najeriya, in dai a arewacin Najeriya ne, in ya fashe Yobe ke. Saboda haka mu tunda daga wajen mu Chadi zai shiga yi, to ai ba abin da zai
Zai tafi tafkin Chadi.
Ƙwarai, a zo a yi mana dam. Duk abin da dam din zai mana mun yadda. Mu dai muna son mu ga dam, saboda mu ma kamar kowane 'yan Najeriya hakkinmu ne a daina bari ambaliya tana halaka mu.
Wannan ina gani kaman wajibinmu ne, wajibin shugaba ne, kuma wajibin al'umma ne, saboda zahirin gaskiya muna fuskantar matsaloli masu yawa kan wannan.
Ina so a ƙarshe in yi maka wata tambaya wacce na ga kayi tsokaci a kanta. A irin wannan banki na Microfinance Bank da kake jagoranta a yanzu, akwai wani irin tunani da ake da shi nan gaba da tattalin arziki yakan juya ya koma crypto, wanda kana ganin za a iya shigowa irin cikin wannan a taimaki matasa da yake hankalinsu a can yake?
Inda matasa ya kuma kan crypto.
Eh.
Shi maganar crypto magana ce mai tsawo.
Na.
Kuma ni ina cikin masu cewa matasanmu su rage ma'amala da crypto.
To, su rage.
Su rage mu'amala da crypto, saboda ita shi kuɗi idan ba wanda ƙasa ta yarda da shi a matsayin kuɗi ba ne.
ta amince da shi.
Yanzu ko nawa ne a asusunka na crypto, in na kwashe, in ka kai ni wajen 'yan sanda, 'yan sanda me za su ce maka?
Babu case a kai.
Babu. To menene shi? Ai babu shi ba kuma komai Yawa, saboda haka shi crypto, lokacin da muke ƙoƙarin haɓakar da economy mu, matasan mu suna zuwa suna turawa turawa kuɗi wai crypto.
Ba kuɗi ba ne.
Lokacin da muke buƙatar matasa su je su yi tsaya su yi aiki da ƙarfin su, su yi noma, Suna nan suna daddanna waya wai suna neman kuɗin da babu.
su yi noma da wasu sana'o'i.
Kai baka saka ko sisi ba a ta waya, kana ta daddanna. Me ne amfani da me kake yi da kake daddanna? Kai ma baka sani.
Sun ce data ce suka sa.
Yo, data kam ai MTN ake biya. MTN ga ai gata nan, kuma haka ba Airtel ake biya da data. Wannan crypto bature ne yayi saboda yana son ya mai da shi kuɗi, dan shi a ƙasarsa ya yarda da ɓangaren ta na kuɗi a matsayin kuɗi.
Amma mu nan
Tunda mu nan ba mu yarda ba, to ku saurara tukunna, ku zo mu je gona mu aiki, mu je sana'o'i. Ran da ta zama kuɗi a Najeriya, sai a zo ai.
sai ku shiga. Amma akwai yiwuwar nan gaba in ta tabbata an runguma za ku shiga?
Technology ba abin da baya yi. Ai technology abu ne wanda yana iya zuwa da abubuwa da yawa, ko ba haka ba?
Ƙwarai.
Idan lokacin da Allah ya kawo technology ya karbu, ya zama shine hanyar da za a yi mu'amala da ita, sai na riga ka zuwa.
To, masha Allah.
Amma a yanzu, a halin da muke ciki, ina ganin ya kamata a ci gaba da wayar kan mutane, saboda budget ɗinmu ne suke turawa. Ina ce budget ɗinmu, so da yawa mutane ba sa gane mene muke nufi da cewa ana tura kuɗaɗen mu Turai. Misali, a nan ɗakin mutum 100 ne, sai ka ba su 100,000, ka ce yanzu wannan shine abincinku da ruwanku da shanku da rayuwarku. To da ka ba su 100,000 nan, sai wani ya cire 20,000 a ciki, ko mutum 10 su a ce mu 100 ne ba, ka ba su 100,000 ko 1,000 ko, sai mutum 20 cikin suka je suka siyo crypto. Me suka yi? Su rage muku value da 20,000 Yawwa, so yanzu za su zo, inda sai sun ci abinci dai, sun dawo kan 80,000 ɗinku.
Wannan, na haɗakan nan.
Ka fahimce ni?
Lalle.
To ranar da kuma wayancan masu crypto suka turo musu riba, kaga sauran naku wanda ba su yi ba za su yadda su.
a nan za su yi sutura ma ba ga abinci.
Ka fahimci abin da nake nufi?
Oh, su ma.
Su ma sai su ce bari mu tura. Kafin ku an kara za ku sauran ku 20,000 duk kun taruka kuɗin a Turai, su kuna ta fafutuka a cikin 20,000. Talauci ya zo muku eh.
Allah ya sa.
Tabbas, shi saka nake ganin cewa a saurara, za mu yi crypto, amma ba yanzu ba, mu kai ga lokacin.
To dakta, muna godiya ƙwarai da gaske da wannan lokaci da ka ba mu. Na so hirar ta wuce haka mu taɓo batutuwa da dama, amma alhamdulillah mun taɓa daidai gwargwado. Muna godiya da wannan gudumawa, kuma ranar da Allah ya sake dawo da kai Abuja, muna fatan za ka sake shigowa don mu kalli wani ɓangare.
Na gode sosai sosai.
To, To, Allahumma amin.
Allah ya sa mu da alheri.
To masu kallon mu, laifin daɗi karewa kamar yadda Bahaushe ya ce. Duka duka a nan za mu dasa aya a cikin tattaunawar ta wannan yammaci. A madadin shi bakon namu, shugaban bankin wato tallafawa masu ƙananan ƙarfi na jihar Yobe, wato Dr. Sharif Almuhajir, da kuma sauran wato jami'an mu, musamman Mr. Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Fatima Zahara Shu'aibu ta zama mai kula da shirin, yayin da shi kuma Aminu ya sada mu da ku. To a madadinsu su duka, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu haɗu a mako na gobe domin ganin yadda wato shirin namu zai sauya akala. Masalam.